Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna kuma ma dai a karo na biyu game da Hamisu Bala Wadume, wanda mun shigo da bayani a kansa a cikin shirin da muka gabatar a jiya, a cikin jerin wasu rahotanni guda biyu da muka kawo muku, duk da yake suna da alaƙa da juna guda biyun, shi rahoton shine ya zama kusan warewa a cikin rahotannin. Saboda muhimmancin batun Bala Wadume, na ga cewa ya kamata mu keɓance shiri na musamman da lamarinsa. Kamar da muka riga muka sani, ya riga ya shahara a social media cewa Bala Wadume wani fitaccen ɗan ta'adda ne mai garkuwa da mutane, ɗan wato ko jihar Taraba, a wani ƙauye mai suna Ibi, wanda ya fitina al'ummar jihar Taraba da yin garkuwa da mutane da miyagun laifuka. Haka ya shahara a social media. Sai dai abin da ya faru na shari'a sati 3 da ya gabata, tun ranar 22 ga watan Julai, a hukuncin da kotu ta yanke a ƙarƙashin wato Binta Nyako, wacce ta tabbatar da cewa Bala Wadume an tuhume shi da laifuka guda 13, amma laifi 11 daga ciki kotu bata same shi da waɗannan laifuffuka ba, da haka kotu ta wanke shi. Wanda daga cikin waɗannan laifuka akwai ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane, amma akwai laifuka guda biyu da kotun ta tabbatar a kansa. Wannan zai zama kamar wani abin tambaya sosai in muka alakanta da abin da ya shahara a social media na cewa fitinannen ɗan garkuwa ne, ya fitina al'ummar jihar Taraba. Dole ne mutane za su yi ta tambaye-tambaye akan me yasa aka sake shi, me yasa kotu ta wanke shi. Duk da yake abin da tunanin mutane ya fi tafiya a kai shine suna ganin kamar wani abu ne aka yi na murɗa-murɗa har ta kai ga ya tsira. Haka rubuce-rubucen mutane ke ta nunawa a shafukan sada zumunta. Amma idan muka tattaro yadda abubuwan suka faru da muka bi abin daki-daki, za mu tabbatar da cewa Wadume ba ɗan ta'adda ba ne. Kasancewar kotu bata iya kama shi da wani laifi wanda za a iya gurfanar da shi a matsayin ɗan ta'adda ba, shi yasa bata yanke masa wani hukunci irin wanda take yankewa 'yan ta'adda da sauran 'yan garkuwa ba. Za mu ga cewa wasu waye suka kama wato Hamisu Wadume, sannan su waye suka danka shi suka gurfanar da shi a kotu? To bayan sun miƙa shi ga kotu, wani hujjoji suka tabbatarwa da kotu wa waɗanda za su gamsar da kotu cewa wannan bawan Allah ɗan ta'adda ne ko ɗan garkuwa ne? Rashin tabbatuwar waɗannan hujjoji ne yasa kotu ta wanke shi, ya tabbata cewa ba ɗan ta'adda ba, kamar da za mu ji bayani daki-daki yanzu insha Allahu ta'ala.
Faɗakarwa: an yaɗa jita-jitar cewa Kaftin Balarabe da sojojin da ke aiki a ƙarƙashinsa su ne suka kashe jami'an 'yan sandan da suka ɗauko Wadume suka kuɓutar da Wadume ya tsere. Sai dai bisa wani bincike da wani kwamiti na musamman da gwamnatin tarayya ta shirya a kansu ya tabbatar da cewa ba su da wani laifi. Hakan ce ta sa aka rabu da su. Daga ƙarshe kuma kotu ta zo ta ƙara wanke Wadume, wanda hakan yake tabbatar da gaskiyarsu a
Ba zai yiwu ba a ce wani jami'i da gaske ya haɗa irin waɗannan laifuffukan, a ce ga wani kwamiti ya wanke shi a hukumance, sannan daga bisani kotu bayan bincike ita ma ta zo ta ƙara wanke shi. Wannan abu ne mai wahala.
Kamar yadda bayanai suka nuna cewa Hamisu Wadume ba wani mutum ne da ya karatu ba, ko mu ce bai wani karatu mai zurfi ba, kasancewar ya fara karatun secondary school yana aji uku ya gudu daga makaranta ya koma sana'ar kifi. Daga sana'ar kifi da kuɗaɗen da ya tara na sana'ar kifi ya shiga siyasa, a cewar waɗanda suka rubutu a kansa. Ba mu san menene hakikanin gaskiya ba, domin akan yi rubutu akan mutum na gaskiya da na ƙarya. To bayan shigarsa siyasa ne, daga bisani yau da gobe kuma rayuwa ta juya, sai aka wayi gari ya zama wato ko hamshakin mai kuɗi. Duk da ke akwai wasu raɗe-raɗe da suke nuni da cewa Hamisu Wadume baya rasa alaƙa da wasu ayyuka na 'yan tsibbace-tsibbace, haka wasu suke tuhumar wannan bawan Allah, amma har yanzu ba mu da wasu
A inda yake mutum ne wanda yake abin so a cikin al'ummarsa, kasancewar mutum ne mai yawan kyauta, mai yawan alheri ga mutane. Hakan ce ta sa mutanen gari suke matuƙar son sa. Abin da ya faru da shi da matakin da mutanen gari suka ɗauka shi zai ƙarfafi abin da muka gaya muku. A watan Agusta shekara ta 2019, Hamisu Wadume yana zaune a gidansa tare da wasu abokansa suna shan shayi. Wasu mutane suka zo suka tafi da shi a cikin ƙaramar mota. Bayan sun tafi da shi, mutanen gari sun zargi cewa waɗannan mutanen za su yi garkuwa ne da Hamisu Wadume. Hakan ne yasa mutanen gari suka tashi hankali, har ma suka bi wannan mota a guje, masu jifa na yi, masu ihu suna yi, ba su so aka tafi da shi Hamisu Wadume ba. Menene yasa mutanen gari suka ainihin zargi cewa wasu barayi ne suka ɗauki Hamisu Wadume? Abu na biyu, bayan an tafi da Hamisu Wadume, an zo gate ɗin sojoji lokacin da za a fita daga wannan gari na Ibi, an zo gate na farko wanda sojoji suke kula da wannan checkpoint, suka dakatar da wannan mota wacce take ɗauke da wasu mutane da su suka ɗauki Hamisu Wadume, wanda akwai mutum biyar da aka ambata cewa sun rasa ransu. Da sojoji suka tsaye da su, ba su tsaya ba.
Sai suka wuce suka tafi gate na biyu. Da suka je gate na biyu, nan ma aka tsaye da su, ba su tsaya ba. Suna zuwa na uku, to a lokacin ne shi kuma Kaftin Balarabe, wanda shine yake kula da wannan yanki a wannan lokaci, ya ba da oda da harbi wannan mota. Kasancewar gate na farko sun sanar da cewa sun tsaye da motar nan bata tsaya ba, na biyu gashi sun zo gate na uku. Take aka harbi wannan mota. Wannan mota an harbi tayar ta, mota ta wuntsila. Dalilin faduwar motar ne hakan ya bayi ga mutuwar waɗancan mutane biyar, waɗanda daga bisani aka ce a cikin motar akwai jami'ai na 'yan sanda. To bayan faɗuwar waccan mota, shi Wadume ya tsira daga cikin mota ɗin, yana ɗauke da ankwa a hannunsa. Hakan ce ta sa su sojoji suka tsare shi a wannan lokaci. Bayan sun kwance masa wannan ankwa, kasancewar ba su ga wani laifi da wannan mutum ya aikata ba, domin an ɗauke shi ne daga cikin gari. Waɗanda suka ɗauke shi kuma sun zo ne da motar da ba ta hukuma ba, da fararen kaya. Hakan ce ta sa sojoji suka cire masa wannan ankwa, domin ba wata tuhuma a hukumance har zuwa yanzu a kansa. Sun yi yunƙurin su mai da shi gida ya koma cikin iyalin lami lafiya, to amma ya tsorata saboda yanayin da aka ɗauke shi. Hakan ce ta sa Hamisu Wadume ya tsere ya tafi Kano. To daga bisani a ranar 19 ga watan Agusta 'yan sanda suka je suka kama shi a jihar Kano a unguwar Hotoro. Daga bisani suka gurfanar da shi a kotu. Ya rage sauran jami'an sojoji waɗanda aka tuhuma da kuɓutar da Hamisu Wadume da sakin shi ya gudu, Kaftin Balarabe da sauran yaran da suke aiki a ƙarƙashinsa a wannan lokaci. A ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2020 ne aka fara zaman kotu na sauran shari'ar Hamisu Wadume, wanda a gurin aka gurfanar da shi da wasu mutane su biyar waɗanda ake zargin cewa tare suke aikata ayyukan ta'addanci. An tuhumi Hamisu Wadume tare da mutanensa da cewa suna aikata laifukan garkuwa da wato ko ayyuka na ta'addanci. Daga ciki akwai wani mutum mai suna Usman Garba, wanda aka ce sun sace shi a gidan mansa da ke Takum a can jihar Taraba ɗin, suka karɓi wato kuɗin fansa kimanin naira miliyan 106, daga bisani suka sake shi. Wanda take a nan Hamisu Wadume da mutanensa suka ƙaryata wannan tuhuma da ake musu, suka musanta cewar sun aikata, ba su karɓi laifinsu na cewa sun aikata wannan laifi ba. To an musu tuhumomi daban-daban wanda na ambata muku cewa tuhuma ɗaya har 13 aka yi musu. To amma game da Kaftin Balaraba da sauran jami'an sojoji waɗanda aka zarga da cewa sun saki Hamisu Wadume sun harbe jami'an 'yan sanda, domin bayan bincike, kwamitin bincike da Buhari ya haɗa tun a wancan lokacin ta bayyana cewa Kaftin Balarabe ba shi da laifi, da shi da mutanen da suka harbi wannan mota a wannan lokacin. Tuni waɗannan kotu ta wanke su, an sake su, ba a same su da laifi ba. Asali ma sun sami ƙarin girma ne, kasancewar abin da suka aikata wani abu ne wanda ya zo musu a birkice. Sun ga mota ɗauke da wani mutum, mota wacce take ba ta hukuma ba, wasu mutane da ba su da wata alama ta hukuma suka harbi wannan mota bayan an umarci motar da ta tsaya ta ki tsayawa, gate na ɗaya, gate na biyu, har zuwa kan gate na uku. Wannan yasa gaba ɗaya aka wanke su, ƙarshe ma sai ƙarin girma. Aka ci gaba da wannan zaman sauraron shari'a har tsawon shekaru 3 Hamisu Wadume yana ɗaure, tun shekara ta 2019 har zuwa wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2022, wanda a cikin wannan watan da ya gabata, watan Julai, 22 ga wata, a wannan ranar ne mai shari'a Binta Nyako ta tabbatar da cewa Hamisu Wadume laifuffuka 11 daga cikin laifukan da ake tuhumarsa, wanda daga cikinsu akwai garkuwa da mutane, babu hujjojin da suke tabbatar da haka, da haka kotu ta wanke shi daga wannan laifi. Laifuka biyu ne aka tabbatar a kansa. Waɗannan laifuffuka ne: laifi na farko shine guduwarsa daga inda jami'an tsaro suke tsare da shi, wanda ya kawo uzurin cewar ya gudu ne saboda ya ji tsoro kada. Laifuffuka guda biyu, guduwa daga hannun jami'an tsaro da kuma ainihin wato mallakar makamai ba bisa ka'ida ba, su ne laifuka guda biyu da kotu ta tabbatar akan Hamisu Wadume. In banda wannan, duk sauran kotu ta wanke shi daga waɗancan tuhume-tuhume. Wannan shine abin da ya faru, kuma kun ji zantawar da aka yi da Hamisu Wadume da kansa, yana mai wanke kansa, yana mai cewa waɗanda suke ce masa ɗan ta'adda da wanda suka yi masa ƙazafi, Allah ne zai musu shari'a su da
Karkashin mai shari'a Binta Nyako. Daga bisani kuwa kotun ta ɗaure Mustapha Bala akan laifuffuka guda biyu kacal. Mai shari'a dai ta ce laifuffuka guda 11 kuwa bata samu kwakwaran hujja da kuma shaida mai ƙarfi wadda za ta yi hukunci a kayi ba. Yasa ta yanke hukunci akan tuhume-tuhume da ta samu hujjoji a kansa. Kammala wannan hukunci ke da wuya na yi nasarar tattaunawa da Hamisu Bala, wadda aka fi sani da Wade, wadda ya mana bayani kamar haka.
Gana a barandan kotu, kuma yau shine ranar da aka Kai judgment akan case na. Ina gidan prison ma an yi ƙarya, an ce na gudu a prison. Duka na ji wannan. Sa'an nan yau judgment, masu faɗan ƙarya da gaskiya kai na ba su iya zuwa kotu su zo su duba ƙarya da gaskiya ba. Kai dai ga kuna yan jarida, kun gani, babu irin ƙaryan da ba faɗa ba. A ce ni a ɗan ta'adda ne, ni ɗan kidnapping ne, na yi kidnapping, na karɓar miliyan 100 da wa na taɓa kama, wa taɓa zuwa kotu ya ce ga laifin da shi ana taɓa aikata mishi mummunan abu wanda rana mai kamar yau babu wannan. To amma ni na bar ma Allah. Yau an yi judgment a kaina a matsayin an yanke min an da polisa suka samu na gudu, kuma dole ne gudu saboda ba san polisa ba ne. To amma ina gode ma Allah tunda da yau ya zama ni ba dan ta'adda ba ne da shirin da ake. Wannan shine abin da zan iya faɗa. Yau an ɗaure ni shekara 7, ina gode ma Allah, eh, amma ba akan ni dan kidnapping ba, akan ni dan ta'adda ba. To na bar mutum da Allah, duk wanda ya ce ni dan ta'adda.
To abin tambayar a nan shine, me yasa Hamisu Wadume ya mallaki makamai ba bisa ka'ida ba? Abu ne sananne a matsayinsa na miloniya a ƙasa irin ta Najeriya wacce take cike da ayyuka irin na garkuwa da ta'addanci, ba mamaki ya mallaki makami ɗin domin ya kare kansa, sai dai kuskurensa da har ya mallaki makamin ba ta hanyar da hukuma ta ainihin yadda da ita. To amma ina so mu fahimci cewa ba wai ina wanke Hamisu Wadume ba ne, a'a, ina bayyana muku haƙiƙanin abin da ya sa kotu ta sake shi, ba wai ta sake shi ne bisa son zuciya ba. Amma in banda haka, Hamisu Wadume akwai wata tuhumar, akwai waɗanda suke ganin kamar ma yana yin wasu abubuwa na tsibbace-tsibbace haka, waɗanda kuma addinin Musulunci wanda yake yin wannan ko an riga san hukuncinsa shirka ne da Allah Subhanahu wata'ala, wanda shi ɗin ma dai ba za mu ce kai tsaye ba, a'a, kawai zargi ne, tuhuma ce ake. Ita kuma tuhuma kun ga dai irin ta nan, za a iya zargin mutum ƙarshe ya zama wannan abin ba haka yake ba. To kuma dai menene, wannan shine abin da wato kotu ta tabbatar a ƙarshe, ba ɗan ta'adda ba ne, ba ɗan garkuwa ba ne, kuma dole ne a faɗa bisa adalci. To a ƙarshe kotu ta ɗaure Hamisu tsawon shekaru 7 a prison, sai dai akwai abin da suke kira da suna remission. Wannan remission ɗin wata afuwa ce da wani rangwame da kotu take yi a tsarinta ga wato ko ɗaurarru, ko kuma mu ce a tsarin kotu ne, a kowace ƙasa da irin nasu tsarin. Ko waɗanne ya danganta na yadda tsarin su yake tafiya, amma dai mafi girman abin la'akari shine sukan yi la'akari da cewa yini ɗaya kwana ne, suna amfani da 12 hours ne a madadin 24 hours, sai zamana mutumin da ya yi awa 12 daidai yake da ya yi kwana ɗaya, wanda ya yi awa 24 daidai yake da ya yi kwana 2. Sai zamana duk wanda aka ce an ɗaure shi shekara guda, to wannan mutumin wato yana da wato zai yi wata 6 ne kaɗai a ɗaure. Wannan kenan. Sai dai idan ya yi wani laifi a hukumance wanda kamar yunƙurin guduwa ko wani babban laifi, ko kuma alƙali ne da kansa ya yi watsi da wancan tsari na remission, ya ce an masa full calendar, zai wato ko za a ɗaure shi kowanne ainihin wato ko kowace shekara sai ya yi cikakkiya, babu wancan sassauci na hukunci kenan. To idan an yi wannan bisa wannan, to shine zai zauna ya yi shekaru irin na duniya. Amma in ban da haka, duk shekara ɗaya a matsayin wata 6 take. Sannan za mu duba mu ga cewa idan mutum aka ce ana tuhumarsa, yana hannun hukuma a tsare, ya yi wasu shekaru a tsare, to bayan an zo an gurfanar da shi, an yi hukunci na ƙarshe cewa an yanke masa shekara kaza, to fa shekarun nan da ya a gurfane ko mu ce a tsare ana tuhumarsa, da su za a yi lissafi. Kasancewar Wadume ya yi shekaru 3 a gidan yari, kaga daidai yake da ya yi shekaru 6 kenan. Shekaru 3 suna daidai da shekaru 6, sai ya zamana saura wato ko a saura shekara ɗaya kenan, wanda shine zai baka aƙalla wato wata 6 kenan. To wannan shine abin da ya rage masa na zama a gidan. To idan ka lissafa watannin daidai da kwanakin da aka kama shi da wannan watan da muke ciki, daidai wannan lokacin 22 ga watan Julai, zai baka cewa zai yi watanni 6 ne da sati 2, wato kusan dai kimanin wato ko wata 7. Zai zama na zai yi wato wata 6 da rabi ne, shine abin da ya rage masa kenan. To ya kammala shekaru 7 ɗinsa kenan a bisa wannan tsari da muka ambata muku. To ƴan uwa, idan mun fahimci wannan, za mu fahimci abubuwa guda biyu. Abu na farko, mutane sukan yaɗa labarin jita-jita ba tare da hujja da dalili akan abin da suka ga an rubuta ko ana yaɗawa ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah Subhanahu wataala. Duk lokacin da ake zargin wani mutum da wani abu, kada mu riƙa yanke cewa ɗan ta'adda ne ko ɗan garkuwa ne, a'a, mu riƙa cewa an zarge shi da hakan. Shi kuma zargi wani abu ne daban, domin a ƙasar mu Najeriya ana iya wa mutum sharri. Ana iya sharri wanda ba shi da laifi a jefa shi a cikin laifi, wani kuma mai laifin ne za a iya rufe shi a nuna bai yi laifi ba, amma bincike na hukuma shi zai iya tabbatar da haka ko akasin haka. Abu na biyu da za mu fa'idanta da shi shine jami'an tsaron farin kaya waɗanda suke bincike akan miyagun laifuffuka za su kama mutum ne bisa tuhumar da suke masa akan wani abu da ya zo musu na wasu bayanai. Idan suka kama shi bayan bincike, suna iya gurfanar da shi ga kotu. Ita kuma kotu, shari'a yau da gobe, ita za ta tabbatar da wannan laifi ko ta wanke shi. Idan kotu ta tabbatar da wannan laifi, Haka na nufin cewa waɗannan jami'ai binciken da suka yi ya tabbata. Idan kuma kotu ta wanke shi, shikenan, hakan ba yana sukar waɗancan jami'ai sun yi rashin gaskiya ba ne, a'a, hakan yana nufin cewa abin da suka yi tuhuma bai tabbata ba. Su kuma dama aikinsa an gina shi ne akan tuhumar mutum. Wato da zarar sun tuhumi mutum, to za su iya kama shi su yi bincike a kansa. Bincikensu zai iya bayuwa ga su saki mutum kafin a je ko ina. Bincikensu zai iya ba su wani sakamako da za su ga ya kyautu su tattara su miƙa shi kotu. Ita kuma kotu ita ce za ta yi hukunci na ƙarshe bayan hujjoji da dalilai masu ƙarfi da suka zo mata. To da wannan za mu fahimci cewa lamari na shari'a irin wannan bai kyautu mutum ya riƙa azarbaɓi yana zara baki ba. Shi yasa za mu ga cewa manyan jaridu in suna ba da labari na abubuwan da suke faruwa, gashi dai an kama mutum, zaka ji sun ce wanda ake zargi ko wanda ake tuhuma, sai ka ji masu comment suna zagin su, kamar irin su BBC, suna cewa ko munafukai ne, ku fito ku ce yayi laifi kaza, amma za ku ce wanda ake tuhuma. To shi al'amari na shari'a ya saɓawa hankalin mutane da dama. Sakin harshe akan abu ba tare da doka ta tabbatar da cewa wannan abin laifi ne ko ta ayyana shi a matsayin laifi ba, zai iya kaiwa ga kai ma wata ran ka shiga cikin komar kotu, domin za a iya tuhumar ka. Wanda ka yanke ka ce ai dan ta'adda ne, zai iya gurfanar da kai idan bayan shari'a kotu ta tabbatar da cewa wannan tuhuma bata tabbata ba. Shi yasa in za ka yi magana akan mutum, za abin da ya kyautu ka ce an tuhume shi ko an zarge shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace, ya kuma zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.